Saboda matsalar tsaro a Najeriya, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya soke shirinsa na zuwa taron G20 da za a gudanar a wannan rana ta Asabar. Ta cikin wata sanarwa da fadar shugaban Najeriya ta fitar, ta ayyana cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da shirye-shiryensa na zuwa taron G20 da za a gudanar, wanda ya ƙunshi ƙasashen duniya mabambanta masu ƙarfin tattalin arzikin masana'antu. Wanda sanarwa ta bayyana cewar shugaban ya ɗauki wannan mataki ne saboda halin da ake fuskanta na matsalar tsaro a mabambantan sassan Najeriya gabaki ɗaya. A daidai wannan gabar kenan inda ta bayyana cewar tuni shugaban ƙasa ya umarci mataimakinsa Kashin Shettima a maimakon haka shi ya tafi zuwa wancan taro domin dai halatta. Shi kuma shugaban ƙasa zai ci gaba da kasancewa a nan gida Najeriya domin sanya ido da ci gaba da ba da umarnin da ya dace kan al'amuran da ya shafi tsaro don tabbatar da zaman lafiya da tsaron al'ummar ƙasa baki ɗaya. Taron da aka shirya shi tun da farko zai gudana a wannan rana ta ranar Asabar 22 ga watan 11 na shekarar 2025, wanda manya-manyan ƙasashen duniya mabambanta masu ƙarfin tattalin arzikin masana'antu za su halatta, ciki har da nan gida Najeriya. Wannan kuma yana zuwa bayan hare-hare mabambanta da aka kai a mabambantan makarantu a jihar Neja da Kebbi na ɗalibai da aka yi awon gaba da su aka shiga daji da su. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.